Ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bahaka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa ta'zir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 66 a cikin wannan littafi. Muna ɗaya ga watan Muharram, sabuwar shekarar musulunci, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 6, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata har ila yau dai muna cikin karanta abubuwa guda 15 wanda musulunci ya hani a kansu, ɓangaren abin da ya shafi ayoyi da hadisai da kuma maganganu na malamai a wannan ɓangare. Mun tsaya akan abu na 11 satin da ya gabata, almazhariyatul jawfa'u. A yau insha Allah za mu shiga abu na 12, shine alkaslu, kasala kenan a musulunci. Alkaslu sifatun zamimatun tusibul afrada wa shu'uba wal umama, fatu'akkiraha wa ta'awwaqaha anil lihaqi bi birikabin nahaba wa taqaddumi warriqi. Mala yake cewa alkaslu sifatun zamima, ita kasala sifa ce wacce take abin zargi, siffar da ake zarginta a musulunci ba abu ne mai kyau ba, abin da ya shafi wannan alkaslu din. Tusibul afrada, tana samun ɗaiɗaikun mutane. Ɓangaren abin da ya shafi ɗaiɗaikun mutane shine al-afrad. Sannan sai ki cewa shu'uba, da kuma dukkanin abin da yake shu'ub, garuruwa da kuma yanki-yanki na mutane, to wannan kasala takan iya samun su. Wal umama, da kuma dukkanin al'ummatai, kasala takan iya samun su. Sannan sai yake cewa fatu akhiraha, sai wannan kasala ta jinkirta wannan al'umma ɓangaren abin da ya shafi samun ci gabansu da kuma abin da ya kamata su aikata, to amma dalilin kasala sai su kasa aikata wannan al'amura. Wata awaqaha anil lihaqi birkabin mahada wa taqaddumi warqi. Sannan ita kuma kasala tana hana al'umma da kuma dukkanin mutane akan a samun abin da ko kuma akan haɗuwa da abin da yake annahaba, shine samun damar da za a aikata wani abu ko kuma ƙarfin aikata wani abu a musulunci. To dalilin kasala sai ka ga mutum ya kasa aikata wannan. Wata qaddumi, da kuma ci gaba na rayuwa, dalilin kasala sai ya hana mutane aikata wannan. Sannan mala yake cewa wa qad na'ata Allahu ahlan nifaqi Bi hadhihi al-khasla az-zamima, Allah madaukin sarki ya sifanta ma'abota munafunci, munafukai kenan, da ita wannan sifa wacce take ta zargi, ta kasala kenan. Allah yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah yake cewa hakika su munafikai a tunaninsu wai suna ha'inta Allah, alhalin shi Allah shi yake sakanka musu da wannan ha'incin nasu. Wa idza qamu ila salati, idan za su tashi zuwa sallah, qamu kusala, mana qamu kusala sai su tashi suna kasala, yura'una nasa, suna riya ga mutane, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai kaɗan saboda kasala. To a nan a wannan aya Allah madaukakin sarki ya sifanta mana munafukai da cewa sifa daga cikin sifofinsu shine kasala wajen aikin alkhairi. Ko da za su tashi, za su tashi ne don su kara mutuncinsu, don kuma a kirawo su da sunan musulunci. Zuciyarsu ba ta so, cikin kasala suke tashi za su aikata wannan abin da ya shafi addini din. Saboda haka kasala takan iya kasancewa ɓangarori da yawa na rayuwa. Sannan kuma akan iya, shi yasa wa qad ista'ana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min al-kasli, hakika manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarin Allah daga abin da yake kasala. Sannan sai aka ce a cikin addu'ar da annabi yake yi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasli, ya Ubangiji ina neman tsarinka daga abin da yake gajiyawa da kuma kasala. Wa qarana bil ajzi li'annahu idza kasala ajaza an ada'i ma kullifa bihi min muhimmat. Malam sai yake cewa sai Allah madaukin, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi ya hada abin da yake tsakanin gajiyawa da kasala, domin idan mutum yayi kasala to zai gajiya akan aikata abin da aka wajabta masa wanda suke muhimmai, dalilin mai kasala, to sai ta hana shi aikata abin da yake ma na wajibi. To shi yasa aka ce kasala bangarori bangarori, kamar misali akwai kasalar da cike zuwa wajen barin yin umarni da kyakkyawan aiki da hani akan mummuna. Allah ya faɗa a cikin suratul Araf yake cewa wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Allah yake cewa yayin da wasu al'umma wanda suke gaya mutanensu, shine wa iz qalat ummatun minhum, yayin da wata al'umma daga cikin suke cewa lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum, me yasa kuke yin wa'azi ga mutanen da Allah ya halakar da su, aw mu'azzibu azaban shadida. Asali su ne ashabu sabt, ma'abota kifi, ma'abota rana Asabar. Mutane ne daga cikin mutanen da suka gabata wanda Allah ya so ya jaraba su. Aka ce ma'ana su daina yin kamun kifi ranar Asabar, sai sauran kwanaki an ba su dama. Ranar dai Asabar an haramta musu. To sai Allah ya sanya ranar Asabar kifi har ambaliya yake waje, za ka iya ɗaukarsa da hannu ka kama ma, saboda a jarba su. Wai sai suka hila, suka yi dabara, sai suka dinga haka wasu ramuka ranar Juma'a a ranar Alhamis. Idan wannan kifin suka zo suka fito, sai su faffaɗa cikin wannan ramuka ranar Juma'a a ranar a Lahadi, sai su je su kakkama wannan kifin. Kaga tunda sun haka wannan abu ran Juma'a, Asabar ne aka hana su kama kifi, sai su ce bari mu ramuka da wasu abubuwa na kama kifi, sai su shiga a ciki. To Asabar din ba za su je ba sai ranar Lahadi, sai su je su kwashi wannan kifin. To sai Allah maɗaukin sarki da ya so ya halakar da su, mutanen sun kaskashi uku. Na farko su ne masu wa'azi, suna cewa ku ji tsoron Allah, kada ku je wannan su da Allah ya hana ku ranar Asabar, mu ba za mu ba, muna muku kashedi da kuma tsoratar da ku Allah ka ku yi. Su ne mutanen farko.
Na biyu kuma suka ce ba za mu yi ba, ba za mu hana ku ba, ku je ku yi duk abin da kuka dama. Na uku su ne wanda suka aikata. To da Allah ya tashi halakar da su, sai ya halakar da wanda suka ce ba za su yi ba kuma ba su hana ba, da kuma wanda suka aikata. Masu wa'azin sai Allah ya tsame su. Shine wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azibuhum azaban shadida qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Saboda haka idan aka yi kasala wajen gabatar da umarni, wajen umarni, ma'ana a yi umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin da yake mummuna, to wannan shi ma yakan kai ga sharri ya faru cikin al'umma. Dole a samu wanda za su ringa umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan mummunan aiki, a hani akan wani abin da yake aiki mara kyau. To kaga nan ashabu sabt daga cikin wanda suke ba su kasala ba wajen umarni da kyakkyawa, sai Allah ya yabe su kuma ya tseratar da su lokacin da azaba za ta sauka. Daga cikin result da kuma abubuwan da suke biyo baya wajen kasala, akan iya samun abubuwa iri-iri dalilin wannan kasala ɗin. Takan janyo abubuwa kamar yadda a nan mun ji cewa hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da ita kasala kanta saboda mai munin wannan al'amari. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ajiz, ya Ubangiji ina neman tsarinka daga abin da yake gajiyawa, kasawa. To shine Annabi yana neman tsari da wannan gajiyawa. Su sannan sai yake cewa wal kasli, da kuma kasala, ita ma manzo sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da wannan. To a nan sai mala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin gajiyawa da kuma ita kasala ɗin. Saboda me? Idan mutum ya yi kasala wajen aikata aikin alkhairi, to lallai zai waye gari a ce ya kasa aikata abin da yake na wajibi a kansa, saboda illa ita wannan kasala ɗin. Hadisai sun tabbata da suke nuna illa ta wannan kasala a musulunci da kuma abubuwan da suke biyo baya, da cewa kada a yanke ƙauna a yi aiki, sai Allah ya taimaki mutane akan wannan kasala ɗin. Ita kasala tana daga cikin abin da yake janyo rashin aikata abin da zai amfani mutum a rayuwarsa ta duniya da lahira. Dalilin me? Ita wannan kasala ɗin. Malamai suka ce kasala ta kasu kashi biyu. Akwai kasala ta tunani, ta hankali kenan. Ma'ana abin da ake nufi shine mutum ya yi kasala wajen tunani mai kyau, wanda zai tunani akan abin da yake ni'imomin Allah a ɓangarori da yawa, wanda zai taimaka masa wajen aikata aikin alkhairi da kuma jin tsoron Allah. To sai ya kasa yin tunani akan halittun Allah da kuma abin da yake na abin da Allah ya halitta. Kasala ta biyu shine kasala ta jiki. Mutum ya yi kasala a jikinsa wajen yin, ma'ana kasa yin aiki da jikinsa, wajen kasa aikata aikin alkhairi da kuma abin da zai amfane shi a rayuwar duniya ma da lahira. Saboda haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Tauba, "Qul anfiqu daw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun." Allah madaukin sarki ya ce ka ce da su ku ciyar ta hanyar biyayya ko kuma ta hanyar ma'ana karhanta yadda ba kwa so, kuna so ko ba kwa so, ba za a karɓa daga gare ku ba, domin kun kasance mutane ne wanda suke fasikai. Ba abin da ya hana a karɓa daga gare su wannan ciyarwar tasu sai dai dan sun kafirce wa Allah da manzansa, sannan ba sa zuwa ga sallah sai suna kasala, sannan ba sa ciyarwa sai a lokacin da suke ƙi. Shi ma wala ya tuna salata me illa wa hum kusala. Saboda haka Allah maɗaukin sarki a nan sai ya zargi munafukai da cewa ba sa tashi zuwa sallah sai a halin da suke kasala, Sai aka sifanta su da cewa wannan shine sifar su, sallan ma idan za su yi sai cikin kasala suke. Sannan Allah ya wasafta, ya siffanta muminai da cewa su muminai ba sa kasala a dukkanin rayuwarsu gaba ɗaya, ɓangaren abin da ya shafi ayyukan wajibi da ma na nafila, da azama da ma'ana da ƙarfin gwiwa da kuma abin da yake shauƙi suke tashi suna aikatawa. Har Allah maɗaukin sarki ya sifanta muminai masu tsoron Allah da kuma wanda suke bayan Allah, aka ce tatajafa junubuhum anil mabaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malu. Allah yake cewa suna nisantar, ma'ana suna nisanta da gefunansu, gefansu na dama ko hagu, suna nisantar almabadi, shimfiɗu, suna tashi da daddare, yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, suna roƙon, ma'ana suna roƙon ubangijinsu ta hanyar jin tsoro da kuma kwaɗayin mai samun lada da kuma kwaɗayin samun rahama. Sannan wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga cikin abin da aka azurta su da shi na dukiya suna ciyarwa. To kaga wannan ya nuna cewa su ba sa kasala lokacin da mutane bacci ya musu daɗi, amma su suke yunƙuri su tashi daga gefensu na dama ko na hagu, su tashi su yi munajaci da Allah, su gana da Allah da daddare. Kaga wannan sai aka nuna cewa shi mumini baya kasala, hatta sallolin nafila ma tashi yake, sallolin nafila tashi yake, baya kasala wajen aikata su. Saboda haka to a daidai wannan lokaci yakan tashi ya yi sallah ba tare da ya yi kasala ba shi mumini. Shi yasa Allah ya yabe su da cewa ta tajafa junubu anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan daga cikin ayyukan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, a shedan yana samun dama ga ɗan adam namiji ko mace wajen mai shagaltar da shi da sanya masa kasala. A cikin hadisin manzo Allah yake cewa ya aqidu shaytanu ala kafiyati ra'si ahadikum iza mana iza huwa na'imu salasa uqat. Shedan yana zuwa yayi wa ma'ana ɗaya daga cikin mutane ɗauri guda uku. A lokacin da ya masa ɗauri a kan, zai ɗaure kansa, zai ɗaure hannayensa, zai ɗaure kafafuwansa. To sai ya dinga gaya masa cewa ka yi bacci, akwai dare mai tsawo fa, kana da sauran dare, kai ta bacci, kai ta bacci, ya ta ruɗarsa, ya ta ruɗarsa. To a wannan lokaci sai ga mutum ya tashi, ma'ana ya wuce wani ma sallah asuba ma ba zai iya samun ta, sai gari ya waye sai ya tashi. Saboda kullun da shaitan ya masa guda uku, ya kulle kansa daidai wuyansa da hannayensa da kuma kafafuwansa, duk ya ɗaure shi, ya sa masa kasala, ya dinga yi masa kiɗa da mai ziga a kunnensa, ya ce akwai sauran dare, akwai sauran dare, ci gaba da bacci mai daɗi. To idan mutum ya tashi ya farka sai ya ambaci Allah, ya addu'ar tashi daga bacci, ɗaya daga cikin kullun sai ya warware. Idan ya alola, ɗaya daga cikin kullun na biyu sai sake warwarewa. Idan ya tashi ya yi sallah sai kulli na uku ya warware. To a wannan lokaci sai waye gari da asuba cikin nishaɗi, ransa cikin daɗi, ba tare da wata damuwa a zuciyarsa ba. Amma idan ba haka ba kuma, idan ya tashi ya yin addu'ar tashi daga bacci, sannan ko da ya alola ko da ya sallah, akwai kulli guda ɗaya tare da shi, to zai waye gari ransa a ɓaci, zuciyarsa ba kyau, sannan kuma zai tashi cikin kasala. Kamar masu sallar dare ne, za ka samu in dai mutum ya yi zai tashi cikin nishaɗi da annashuwa, ko da ba shi da komai, akwai nutsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah zuciya take samun nutsuwa, ana samun haske, ana samun kwanciyar hankali, ana samun biyan buƙata, ana samun yadda Allah. Dalilin wannan yana da kyau mu dinga kwatanta, ko da a sati mutum ya dinga yi sau ɗaya, ko bayan sati biyu, ko bayan sati uku, ko duk wata. Ka a ce gaba ɗaya ka zamto kai kullum bacci kake daga Ramadan sai Ramadan, ka zamto abdu Ramadan ko bawa Ramadan, ba ka sallar dare sai Ramadan kawai. Ba za ka iya tashi wata ran ka me ka rage baccinka, ka tashi ka roƙi Allah rahama da gafara da kuma falalarsa.
Yana da kyau mu rage wa kanmu kasala. Kuma wasu daga cikin mutane yawanci abin da yake sawa suna kasa tashi hatta asuba din ma, suna ɓata lokaci wajen shirme. Mutum ya ɓata lokaci wajen 12n dare, 1n dare, 2n dare, duk bai kwanta ba, 3n dare yana ta shirme. Shi ba karatu yake, shi ba wani abu yake ba. Kuma ya ce zai kwanta ya tashi asuba, asuban ma da kyar ba lallai ya same ta. Balantana a ce kuma qiyamul layl, sallar dare, ba lallai ya samu ba. Saboda haka tana da kyau da abu salihin aka ce ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai sallar dare. Mu dinga kwatantawa kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Mas'ud, an ambaci cewa an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum cewa kullum bacci yake da daddare, yana bacci, yana bacci, yana bacci har sai asuba yake farkawa, baya tashi yayi sallar dare. Mazala ce zalika rajulun bala shaytanu fi uznihi, wata ruwaya au uznaihi. Aka ce ai sai mazala ce ai wannan mutumin wanda shaytan ne ya masa fitsari a kunne, ko kuma shaytan ne ya masa fitsari a kunnuwansa, baya iya tashi sallar dare. Wannan fa yana tashi fa asuba fa, ina ga wanda gaba ɗaya yake sun mumbuku ko ko mun buga ba ko umyun fa la yaqilun ko baya tashi asuban ma, balantana kuma a ce ya tashi yayi qiyamul layl. Kaga zulumatun fawqa ba'daha ko kenan, duhu kan duhu kenan. To alal akal idan baka samu sallar dare ba, ya kamata a ce asuba kana samu ta. Ka ce kana sati ɗaya, sati biyu, sati uku baka samu asuba ba. Arun alaik, wannan aibi ne, abin zargi ne. Sallar da take wa munafikai wahala, dama muna magana akan sifofin munafikai ko, shine daga cikin sallo, ma'ana sifofin munafikai da kasala shine ta a sa musu kasala wajen yin salloli. Sallar da take munafikai wahala ita ce sallar asuba da mai isha'i, sallar asuba da isha'i. Maza Allah ya ce walau ya'lamuna ma fihi ma la atahu ma walau habwan. Maza Allah ya ce da mutane sun san alkhairin da yake cikin sallar asuba a cikin akan lokaci a cikin jam'i da isha'i, da sun je koda da rarrafe ne, sai ka rarrafa kaji. Sahabbai radiyallahu anhum sun kasance saboda tsananin kwaɗayinsu ga addini, mutum bai da lafiya haka za a riko shi, wannan ya riko damansa, wannan ya riko hagunsa, a kai shi masallaci don ya sallah. Saboda me? Suna jin tsoro ka a ce an sifanta su daga cikin sifofin munafukai, domin ba wanda yake kin zuwa sallar jami'i a zamanin sahabbai sai munafiki wanda munafuncinsa ya tabbata ya bayyana karara, to shine baya zuwa sallar jami'i. To wannan sai yake nuna maka kasala abin zargi ne a musulunci. Sannan akwai hanyoyin da ake bi wajen gujewa kasala. Na farko, insha Allah da izinin Allah madaukin sarki, idan ka bi waɗannan hanyoyi Allah zai kare ka daga yin kasala. Na farko, ka nemi taimakon Allah madaukin sarki, ka dinga nema wajen taimakon Allah madaukin sarki akan kowanne aiki da kake so ka gabatar da shi. Ka ce Allah taimaka min, ka nemi taimakon Allah, sai Allah ya taimake ka ya cire ma kasala. Na farko kenan, dan an ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi. Allah ya ce ku nemi taimako da sallah da haƙuri, bis sabri was sala, da haƙuri da sallah. Kaga ka nemi taimakon Allah, Allah ya baka, ya hore ma yin haƙuri da yin sallah, domin al'amarin sallah abu ne mai girma, sai dai ga masu kushu'i wanda Allah ya hore musu. To mataki na farko shine taimakon Allah akan duk abin da kake so za ka aikata, to za a cire ma kasala. Na biyu, ka tashi izuwa yin sallah. Duk lokacin da kake so za ka yi sallah, ka tashi ka je ka yi ba tare da kasala ba. Kada ka ce sai an jima zan yi sallah, ai bari in bari sai nan da minti kaza, sai nan da awa kaza. In dai za ka yi haka, to ba za ka samu damar yi ba. Duk abin da kake so za ka gabatar da shi, tashi a lokacin ka je ka yi amfani da wannan damar kafin ta kubci. Abu na uku, ka yi ƙoƙari wajen sanyawa a zuciyarka cewa kana da iko ko kuma kana so ka samu dama wajen aikata wannan aikin da kake so za ka gabatar da shi, to nan ma za a taimake ka. Sannan abu na huɗu, ka yi ƙoƙari musamman wajen nisantar duk abin da zai kawo maka kasala.
Ta hanyar mai motsa jiki da sauransu, da duk wani abu da zaka ci, musamman kamar lokacin da mutum zai kwanta ya ci abinci da yawa ko a take nan kuma ya kwanta. Kaga ai dole kasala ta kama shi, zai iya kamuwa da cuta ma a lokacin da ya kwanta ba tare da ci abinci ka ɗan yi exercise, ka ɗan yi tafiya ba, alal akal ko da taku 10 ko 5 kafin ka kwanta. Sannan an so kuma ka ci abincin da yake mara nauyi a lokacin da za ka kwanta don ka samu kasala wajen rashin tashi kenan. Sannan ka yi ƙoƙari ka nisanci dukkan abin da yake baƙin ciki, sanya wa ranka baƙin ciki da yawan damuwa. Wani yana da yawan fushi da kuma baƙin hali, to ka nisanta da ma'ana ka nisanci wannan sanya wa kanka damuwa a koyaushe, ka dinga haƙurƙurtar da ranka a koyaushe. Ko da an maka wasu abubuwan, ka yi ƙoƙari ka danna zuciyarka, kar ka yawaita sa damuwa, tana janyo kasala. Domin Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A na farko kenan, in ka canja wa kanka na nisantar da abin da yake damuwa, to shi ma za a taimake ka wajen raba ka da kasala. Abu na bakwai, ka yi ƙoƙari wajen imani da cewa za ka samu nasara insha Allah. Kuma nasarar da za ka samu, za ka fara a karan kanka ne wajen gyara kanka tukunna kafin ka gyara waninka. Shi yasa aka ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sannan abu na gaba shine ka dinga ambatan Allah madaukakin sarki. Innal ladzina taqaw idza massahum da'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Wanda suke masu tsoron Allah, masu takawa, idan wani abu ya shafe su na shaiɗan kaman kasala da rashin ƙwarin gwiwa, to sai su tuna su ambaci Allah. To shine wazkur rabbaka idza nasita kenan. Ka ambaci Ubangijinka, ka tuna da Ubangijinka idan ka manta, domin wannan zai ƙara maka ƙwarin gwiwa da kuma me ƙoƙarin me aikata aikin alkhairi. Daga cikin abin da zai hana ka kasala shine idan duniya ce, mutum yakan iya biye wa duniya da kawarta da abin da yake soye-soyen ransa. Da shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka a cikin hadisi cewa zurul qubura tuzakkirukumul akhirah, ku dinga ziyartar makabarta, zai dinga tuna muku lahira. Ka dinga zuwa makabarta akai akai ziyara, da kuma in za a binne mamaci ko in an yi mutuwa, ka dinga ƙoƙari ana zuwa tare da kai. Wannan zai cire maka kasala wajen shiryawa domin ranar alkiyama. Idan kana zuwa makabarta, za ga cewa ga 'yan uwanka a kwance, ko lulluga su nan, mutane ɗaruruwa ko dubunne duk sun mutu. Don ka dawo inda imani, lallai wannan zai tasiri a tare da kai. Sannan da kuma zuwa ziyara wajen abin da ya shafi kamar asibiti ko gidajen gyaran hali, shi ma wannan zai ƙara maka imani da cewa ga wani fa a kwanci bai da hali wajen gabatar da aikin alkhairi, bai da yanci. In a gidan gyaran hali ne an tsare shi, bai da damar da zai je aikata aikin alkhairi, amma kai a saki kake, kana da iko duk inda zaka je zaka ci. To wannan yana da kyau shi ma a lura da shi. Sannan ita kasala, kamar yadda Malam ya faɗa a nan, wa qad ista'ana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil kasli, ma'ana min al kasli. Wa qad ista'aza an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min al kasli. Hakika manzo sallallahu alaihi wa sallam ya nemi tsaron Allah daga kasala. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al kasli, ma'ana min al ajiz wal kasli. Yana cewa ya Allah, ina neman tsaron ka daga abin da yake kasala, gajiyawa da kuma kasala. Duk manzo Allah sallallahu yana neman tsari da wannan. Wannan shine a taƙaice ɓangaren abin da ya shafi alkasu a ɓangaren abin da malam ya kawo. Sannan abu na 13 shine al-ya'as, yanke ƙauna. Al-ya'asu, yanke ƙauna, shine malam ya kawo yusibu kasiran minan nasi al-ya'asu min rahmatillah wa maghfiratihi nazran li Bi azami martakabuhu min jara'ima wa mukhalafat. Mala yake cewa yana samun da yawa daga cikin mutane yanke ƙauna daga samun rahama Allah da kuma abin da yake samun gafararsa. Duba da me girman abin da suka aikata na jara'im, na saƙo, da kuma abin da yake saɓawa a cikin musulunci. Walakin nan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akhbara annahu la majala lil ya'si fil islam. Sai dai cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ba wani abin da yake yanke ƙauna a cikin musulunci. Kana da dama duk saƙon da kai, duk abin da ka aikata, duk muninsa, duk yawansa, idan ka nemi taimakon Allah, ka nemi gafara Allah, Allah zai yafe ma. Farahmatullahi wasi'atun liman taba wa anaba wa amila saliha. Rahama Allah mai yalwa ce ga wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah kuma ya aiki na ƙwarai. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina, inji Allah madaukakin sarki, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda suka yi barna akan kawunansu, ma'ana suka yi saƙo, suka yi jara'im, shi ne suka yi ayyukan saƙo iri-iri wanda musulunci ya hana, to la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, domin shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Me ake nufi da al-ya'as da kuma alqanut? A musulunci akwai alqanut da kuma al-ya'as. To shi al-ya'asu ko kuma alqanut ana nufin shine mutum ya dinga ji a zuciyarsa me ba zai samu kyakkyawa a cikin al'amura ba, da kuma me yana ji cewa fa shi tasa ta kare, bai da wani abu da ya rage masa mai kyau da zai samu. Sannan ana iya ɗaukar ma'anar cewa shi yanke ƙauna ko alƙanut shine mutum ya dinga jin cewa aikinsa ya rushe, kuma yana yanke ƙauna mai tsanani, yana ji ma a ransa cewa ba zai samu komai na wata damar da zai samu nasara a rayuwarsa ba, ko ya canja abin da yake halin da yake ciki ya samu wata falala, tasa ta ƙare kawai. To shine al-ya'as. Shi kuma ya'as shine a kishiyar arraja, kishiyar abin da yake fata da kwaɗayi. Tasirin wannan ya'asu yana iya kasancewa mutum ya samu yanke ƙauna har yayi tasiri a cikin abin da yake alaƙarsa da ma society da ma musulunci baki ɗaya. A musulunci ana la'akari da cewa aliyasu yanke ƙauna daga cikin samun rahama Allah yana cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubai, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Bai halatta musulmi ya dinga jin cewa Allah ba zai yafe masa. Ka taƙaita rahama Allah ke don a ce inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya duk girman su. Domin hadisi ya tabbata, mun sha karanta hadisi a cikin Arba'un Nawawi, an kawo shi ma cewa manzo Allah ya faɗa, ko kuma Allah ya faɗa a cikin hadisi kudusi, aka ce ya ibn Adam innaka ma rajautani, ko a cikin hadisin. Sannan sai aka ce law ataitani bi qurabil ardi khadaya thumma laqitini, ma'ana thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biha maghfiratan. Allah yake cewa ya kai dan adam, ba za ka yi fatan samun rahama ta Allah ba, ba za ka roƙe ni ba, a gafar, ma'ana a gafartu laka wala ubali, zan gafarta ma duk zunubin da yake tare da kai, ba ruwana, wannan bai daman ba. Aka ce law balagat zunubaka anana sama, da a ce zunubinka zai kai sasannin sama, tun daga sama, daga ƙasa kai, zunubinka zai ta tsiri ya ta tsiri ya ta sama ya ta sama har sai ya taɓo sama.
Saboda yawan zunubi. Sun malakita ni la tushriku bi shay'a, sannan ka haɗu da ni baka shirka da ni da komai ba, in ji Allah, la ataituka biha maghfiratan, da na zo maka da wannan zunubin gaba ɗaya an kwambata ɗinsu, an juya su gaba ɗaya sun koma gafara, saboda mai rashin shirka. Wanda yake nuna maka rahama Allah, wa rahamati wasi'at kulli shay. Allah ya ce rahama ta yalwaci komai, duk saɓonka, duk abin da ka aikata, komai yawansa, idan ka ce yau Allah na daina, na daina, na tuba, to Allah zai yafe ma baki ɗaya. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Sannan akwai hadisin da ya tabbata a cikin Muwaɗɗa da sauran hadisai da aka kawo, wani mutum ne da ya zo mutuwa ya tabbatar da cewa ajalinsa ya zo, sai ya tara 'ya'yansa yake cewa abin da nake so da ku ya ku 'ya'yana, ajali na ya zo, idan na mutu ku samu gawata ku ƙone ta kurmus ta zama toka. Idan ta zama toka ku rarraba ta gida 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 da kogin gari kaza da kaza, ku je ku watsa a ciki. Babansu na mutuwa suka zartar da wasiyar mahaifinsu, suka ƙone gawarsa ta zama toka, suka je kogin gari kaza suka zuba, suka je kogin gari kaza suka zuba. To da Allah ya tashi, dama inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya nufin al'amari kawai zai ce kun fa, sai ya kasance ko. To sai Allah ya tashi wannan mutum, aka hahaɗo dukkanin tokar tasa da waye ta haɗe waje ɗaya, sai ya dawo. Allah ya tashi shi ya ce ya kai bawana, me yasa ka aikata wannan abu da ka aikata? Lokacin da ka mutu ‘ya'yanka suka binne, ma'ana suka ƙone gawarka, suka zuba ta a kogin gari kaza da kaza da kaza, me yasa ka aikata haka? Ya ce ya Allah, dan jin tsoron me azabarka ne, kuma ni ban yi aikin alkhairi ba. Dalilin wannan sai Allah ya ce to ka je an gafarta ma baki ɗaya, saboda mai jin tsoron Allah. An gani ya yanke ƙauna, ma'ana ya ji tsoron Allah maɗaukin sarki cewa fa shi tasa ta ƙare, saboda bai da wani abun da yake na alkhairi sai zunubai iri-iri. To kaga wannan bai kamata mutum ya zama yana yin haka ba. Duk saɓonka, duk abin da kake aikatawa, idan yau ka gyara Allah zai yafe ma. Sannan a cikin hadisin da ake karantawa na mutumin nan da ya kashe mutane 99, ana shan ba da kisas saboda saƙo ya kashe mutum 99, abin ya dame shi, ya kasa kwanciyar hankali, ya je ya samu wani mai bauta mara ilimi, ya ce na kashe rai guda 99, zan iya tuba? Sai wannan bawan Allah ya ce ai zunubinka ya yi girma, ba ma'ana ba za ka iya tuba ba, abin naka ya wuce miƙaci ko ya wuce abin da za ka iya tuba. Saboda haka sai ya ce to ai shikenan, sai ya haɗe da shi, sai ya zama mutum 100 kenan ya kashe. Bayan kwana biyu abin ya sake motsa masa, tsoron Allah ya motsa mai, abin ya dame shi, rayuka 100 ya kashe. To sai ya ta bincike, ya ta bincike, sai da ya samo malami mai ilimi, ya je ya same shi ya ce ana gafarta malam, ina neman fatawa akan mutum 100 da na kashe, zan iya tuba? Allah zai iya yafe mun? Ya ce ƙwarai kuwa, zai shiga tsakaninka da Ubangijinka, ai ba a yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Amma shawarar da zan baka, ka bar wannan ƙasa taka da mutanen da kake mu'amala da su, tafi gari kaza ka je ka tuba a can, ka samu mutane na ƙwarai kai rayuwa da su, tubanka zai kyau a can. Ka san mai saƙo in yana saƙo a wata unguwa ko da wasu mutane, in ya tuba zai iya koma, saboda ya koma tare da wannan mutane. In kana so tubanka ya lastin, wasu mutane ne kake saɓan da su, ka yanke alaƙa da su har abada. Wani waje ne kake zuwa kana saɓan da yana zuwa har abada. To sai ka samu mai ɗorewa wajen tubanka. Saboda haka a lokacin ya ba shi shawara ya tafi daga wannan ƙasar, ya tafi ƙasa gari kaza, ya je ya tuba a can, ya zauna a can da mutanen ƙwarai, ya ci gaba da ibada, Allah zai yafi mai. To da ya tashi yana cikin tafiya, sai da ya nisa ya zo tsakiyar hanya, sai Allah ya karɓi ransa. Shi bai ƙarasa ba, sannan ya baro garinsa. To sai mala'ikan rahama ya zo da mala'ikan azaba suka zo suna ta jayayya, wanda yana cewa mala'ikan azaba yana cewa ai ba shi da aikin alkhairi, ya kashe rayuka 100, bai taɓa aikin alkhairi ba, ga sako kaza da kaza, ba ni da shi in tafi da ba ni shi in tafi da shi wuta. Na rahama yana cewa a'a, niyyarsa mai kyau ce, ya taso daga gari kaza yana so ya je gari kaza ya tuba, ba ni shi, niyyarsa mai kyau ce, an yafe mai. To sai Allah ya turo mala'ika a sifa ɗan adam, to sai zo ya yanke musu hukunci, ma'ana ya musu alƙalanci, ya ce abin da nake so da ku, ku je ku auno daga ƙasar da ya kau Da ƙasar da zai je, ina ya fi kusa da ita? Sai aka auna, sai a ga ai ya fi kusa da ƙasar da zai je ta tuban kenan. To sai mala'ikar rahama ya ɗauke shi ya tafi da shi aljanna. Wata ruwa aka ce Allah ya yi wahayi ga ita ƙasa ɗin, aka ce ki matsa kusa da ma'ana ƙirjinsa, ki matsa kusa da shi wannan bawan. Sai aka samu ƙirjinsa ne ma ya shiga cikin wannan ƙasar da yake so ya je ya tuba. Kaga in dai yanke ƙauna da a musulunci karɓaɓɓe ne, da wannan mutumin shi ya kamata ya yanke ƙauna daga samun rahama Allah, tunda rayuka 100 ya kashe. Kuma lokacin da ka kashe mutum, dukkan laifinsa ana lizanta ma shi, yana komawa kanka. Mutum 100 ya kashe, da zai iya yanke ƙauna. To amma malamin sai masa shawara, ba shawara cewa kar ka yanke ƙauna, je ka gari ka zaka tuba, Allah zai yafe ma duk zunubinka. Kuma ya je kuma Allah ya karɓe shi, ya yafe masa. To shine qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, mallan ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annadamu taubatu, nadama tuba ce. Wa ta'ibu min az-zambi kamar la zamba lahu, wanda yake tuba daga zunubi kamar wanda ba shi da zunubi ne. Ita nadama kanta tuba ce. Ka ji abin ya dame ka, ka kasa sukuni, ka kasa bacci, kana ta kuka saboda nadama, ita kanta ai alama ce ta tuba. Sannan kuma ka zo kai tuba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ja'alallahu rahmata mi'ata juz'in, Allah madaukin sarki ya sanya rahama ta zamto kashi 100, kashi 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 guda 100. Fa amsaka indahu 99 juz'an, saboda haka sai Allah ya riƙe kashi guda 99 a wajensa. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan, sai Allah ya saukar da kashi guda ɗaya a cikin ƙasa, kashi ɗaya aka saukar da ita. Fa min zalikal juz'i tatarahum, ma'ana tatarahamul khalqi, tatarahamul khalqi hatta tarfa'ul farasu hafiraha an waladiha kashiyata an tusibahu. Yace daga cikin wannan guda ɗayan da Allah ya sako na wannan rahama ɗin, a cikin 99 aka sako ɗaya cikin ƙasa. A wannan ɗin halittu suke tausaya wa junansu, suke tausayin junansu, suke jin kan junansu, hatta me doki yake ɗage abin da yake kofatansa daga ɗansa don kai ya taka shi, don jin tsoron kai ya take shi. Da kaza da doki da waye da sauransu, duk za a ga suna mai ƙoƙarin mai tarairaya ‘ya'yansu. Hatta doki aka ce wannan tausayin da yake da jin kan da yake, wannan rahama ce guda ɗaya fa aka saka ta, aka sako ta cikin bayi guda 99 tana wajen Allah, an tanade ta ga muminai. Kwaya ɗayan na aka sako duniya. Saboda haka manzo Allah daga cikin sifar bil mu'minina ra'ufur rahim, game da muminai mai tausasawa ne, mai jin kai. Hatta dabbobi suna kawo ƙara wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana a cikin Darimi an kawo hadisin cewa ta manzo Allah ya zo wucewa ta wani ƙauye. Da ya zo wucewa ta wani ƙauye, sai ga wata mata ta tsari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wannan yaron nawa aljanu ne suke shafarsa, ma'ana kullum sai a neme shi a rasa, sai bayan kwanaki sai a gan suna ɗauke shi. Sai manzo Allah ya zo sai kama yaron, ma'ana aka ya ce a kawo yaron. To sai ya ce ikhsa aduwallah. Manzo Allah sai addu'a ya ce ka fita ya kai makiyin Allah, ka fita ya kai makiyin Allah. To da aka sai a take wannan yaron sai ya amai. To da ya amai sai aga wani dan kurkuyo ya faɗo, sai ya zura. Daga nan sai yaron ya samu lafiya. Tun daga ranar bai sa aljanu ba su sake samun sa ba. Bayan ya dawo wani lokaci ya biya ta wannan garin, sai matar ta tsare sai masa kyauta, ta ce tun daga wannan lokacin yaron ya samu lafiya. Kaga mai tausayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya tausaya wa ɗaya daga cikin bayi. A cikin wannan Darimi din an kawo hadisi, wata rana manzo Allah ya zo wucewa ta wani lambu, sai ya ga doki yana ta kuka, yana ta hawaye. Ya kawo ƙara wajen manzo Allah, ya ce ya kai manzo Allah, bayan ya zo tunda yana magana da dabbobi, bishiyoyi yana jin suna sujjada a gare shi ma ko hatta lokacin kafin a turo shi annabta, don karanta wannan a tarihi. To da ya zo sai wannan dokin ya kawo ƙarar mai gidansa Ƙaran mai shi cewa yana azabtar da shi, yana masa, yana ɗora masa kayan da suka fi ƙarfinsa, yana masa abin da bai kamata, yana ta kuka. To sai manzo Allah ya kirawo mai wannan dokin, ya ce ya kai ma'abocin wannan doki, ka ji tsoron Allah. Gaba ɗaya mutane ku ji tsoron Allah akan waɗannan dabbobi a ja'im wanda ba sa iya magana. Kan ku dinga cutar da su, ma'ana kan ku dinga azabtar da su, ku dinga tausaya musu, ko da suna magana ko ba sa magana. Saboda haka dabba in ka cuce ta, Allah ba zai baka ba. Ba a zaluntar dabba dan kaga ba ta ji ko ba ta tana ji ba ta iya magana. Hatta wannan dabba din manzo Allah daga cikin rahamarsa da tausayinsa dabbobi ma yana jin kansu kuma yana jin maganarsu. Lokacin da aka sa masa sammu, ba Yahudiya ta sa sammu a cikin nama, ta ce bari ta kai manzo Allah ta gane cewa annabin gaskiya ne ko na ƙarya ne. In annabin gaskiya ne, in ya ci ba zai masa komai ba, in na ƙarya ne zai mutu mu huta da ƙarairayensa. Haka wannan ba Yahudiya ta ce. Saboda haka ta zuba wannan nama, manzo Allah ya ci, wani daga cikin sahabbai shi ma ya ci, a take nan ya mutu wannan sahabi. Shi kuma manzo Allah ba abin da ya same shi a wannan lokaci, wannan sammu. Wasu malamai suka ce tasirin wannan sammun sai da ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo barin duniya, sai abin ya taso masa, ya haɗu da ajali. Ba wai sammun ne ya kashe, a'a, an taso da wannan ciwon ya haɗu, sai ya samu shahada ke ta dalilin wannan. Ya ce bai gushi ba yana jin wannan ciwon har lokacin da ya zo wafati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sammun ya taso mai mana har ajalinsa ya zo a wannan lokaci. To kaga me, hatta dabbobi manzon Allah sallallahu alaihi yana magana da su kuma yana tausasa musu. To tuba ana sai aka ce wannan rahama guda 99 ce Allah ya sako guda ɗaya a cikin bayi. Daga cikin wannan guda ɗayan bayi suke jin kan junansu, suke tausaya junansu, suke tausayin junansu. Wa fi lafazin, a cikin wani lafazi, a rahmatu inda Allah mi'atu juz'in qassama bainal khalaiqi juz'an wa akhara 99 ila yawmil qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa rahama a wajen Allah maɗaukin sarki guda 100 ce, ya raba tsakanin halittu guda ɗaya, ma'ana kashi guda ɗaya aka raba tsakanin halittu, ya jinkirta 99 zuwa ranar alkiyama. Sai a ranar alkiyama bayi ne za su samu wannan rahama ta Allah Maɗaukakin sarki. Muna magana a cikin abin da ya shafi aliyasu, yanke ƙauna a musulunci abu ne wanda yake ba mai kyau ba, yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Yanke ƙauna yana janyo mutum ya shantake daga yin aiki, saboda ya yanke ƙauna ya ce ai shi ta kare, bar ma ya daina, in ma yayi ba za a karɓa ba. Sannan yanke ƙauna yana sa mutum ya keɓance daga cikin mutane, kullum ya dinga kyamatar mutane, baya so ya dinga shiga cikin mutane, saboda yana ganin shi mai laifi ne, shi mai saƙo ne, da haka zai dinga kyamace kansa cikin mutane, baya shiga cikin mutane. Sannan mai yanke ƙauna yana mai yanke ƙauna daga abin da yake duk wani buri nasa, yana rasa buri, yana kasa me ya zamto yana da ya sa a zuciyarsa yana so ya cimma wani abu, yana yanke wannan saboda me yanke ƙauna. Sannan daga cikin yanke ƙauna yana haifar da rashin aiki. Maka ce aiki shine mutum ya kasa yin aikata abin da zai amfane shi a rayuwa, saboda shi ya yanke ƙauna fa ya samu kasala, ya yanke ƙauna cewa ba zai samu wani alkhairi a wannan lokacin ba, saboda haka sai ya yanke ƙauna daga wannan. To daga cikin alyasu yana janyo wannan. To shine alyasu. Wa fil hadisi al-qudsi, a cikin hadisi qudsi, a Allah madaukin sarki ya ce, qala Allah ta'ala, ya ibn adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ma kana minka wala ubali. Allah ya ce ya kai dan adam, ba za ka roƙe ni ba, ba za ka yi fatan samun rahamata ba, face sai in gafarta maka, ba abin da ya dame ni in dai ka nemi gafarata, kana kwaɗayin samun rahamata, To zan gafarta ma duk abin da yake tare da na zunubi na sabo, wala ubali, ba ruwana. To sai ya ce, ya bin Adam, ya kai dan Adam, law balagat zunubuka anana sama, da a ce zunubinka zai kai sasannin sama, ya tsiri tun daga ƙasa har ya kai sama, sun masta gafarta ni, sannan ka nemi gafara ta, gafartu laka, zan gafarta maka. Kai kowa ya zauna sai an gama karatu za fita. Sun masta gafarta ni, zan gafarta maka, gafartu laka wala ubali. Ma'ana sun masta gafarta ni, ka nemi gafara ta, gafartu laka wala ubali, zan nema, ma'ana zan gafarta maka, ba abin da ya dame ni, ji Allah. Ya bin Adam, ya kai dan Adam, law annaka ataitani bi qurabil ardi khadaya, da a ce zaka zo wajena da cikin ƙasa na kuskure, sun malakita ni la tushriku bi shay'a, sannan ka haɗu da ni baka shirka da ni da komai ba, la ataituka bi bana, la ataituka bi qurabiha maghfiratan, da na zo maka da wannan cikin ƙasa na gafara. Ala ai hal, abinda ake nuna maka anan shine dukkanin musulmi, namiji ko mace, daga cikin sifarsa shine kullum yana zamtuwa tsakanin bainal khawfi war raja, tsakanin jin tsoron azaban Allah da kuma samun kwaɗayin samun rahama Allah. Tsakanin haka ake yi. Kakka rinjayar da tsoro, tsoro, tsoro. Kai daga wannan tsoron da zaka rinjayar sai ya sa ka yanke ƙauna daga samun rahama Allah. A ce kai kawai ka yanke ƙauna, azaba kawai kake tunani, to sai wannan ya sa ka daina ma aikin alkhairi, ka ce ai taka taka ne. Idan kuma ka rinjayar da samun rahama Allah, sai ya zamto ka ce Allah gafurur rahim ne, zaka dinga zuwa kai abin da kaga dama, ka ce ai Allah gafurur rahim ko, sannan kuma ya shadidul iqab ne. Sai ka hada guda biyu, gafurur rahim, shadidul iqab. Sai ka tsaya tsakanin bainal khawfi wa raja, tsakanin jin tsoron azaba Allah da kuma kwaɗayin samun rahama Allah. To shine sifan mumini, baya rinjayar da mi azaba ko rinjayar da samun rahama Allah. To shine aliyasu. Yanke ƙauna a musulunci abu ne abin da yake abin zargi. Rahama Allah tana da yalwa, ta yalwaci komai. Duk saɓon bawa da zunubinsa, in dai ya haɗu da Allah, ma'ana ya koma ga Allah a lokacin da yake da dama, a lokacin da yake rayuwa, bai riga ya mutu ba, in ya nemi gafara Allah, Allah zai yafi masa. Allah ya ce, walaysat tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya ce, walaysat tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati, babu tuba ga wanda suke aikata aiki, wanda yake aiki mummuna na sako da zunubi, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin su, ya ce inni tubtu al'ana, na tuba yanzu. Da ya tabbatar da cewa yana kan shimfiɗar ajali, ba zai fata shi ba, sai ce Allah na tuba. To Allah ba zai karɓi irin wannan tuba ba, domin an ce ana gafartawa duk mai tuba malam ya gargir, matuƙar bai kai gargaran mutuwa ba. Ka tuba kafin ka zo shimfiɗar ajali, sai Allah ya karɓi tubanka. Ka tuba kafin rana ta fito ta mafaɗarta, shine tana fitowa ta gabas ta faɗi ta yamma. To ranar da za ta fito ta yamma, an ma'ana an yanke tuba, shine rana alkiyama, a rana ta fito ta inda take faɗuwa. Da zarar ta fito, domin an ce ana gafarta wa kowa wanda ya tuba matuƙar rana ba ta fito ta mafaɗarta. Da kuma lokacin da mutum yake ya tabbatar da mutuwa zai yi, in ya tuba ba za a karɓa ba. Irin tuban Fir'auna kenan, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Ko sai ya ce ai ni ma ina cikin musulmi. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Haka ce sai yanzu za ka tuba wanda ka kasance daga cikin masu barna, ba irin barnar da bi ba, da ya ga babu sarki sai Allah ko wa ya ma kare shi, sai ya ce to Allah na tuba. Allah ya ce sai yanzu za ka tuba, ka yaudar kanka, ba za ka karɓi wannan tuban naka. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari kai ya yanke ƙauna daga samun rahama Allah. Duk saɓonka, duk zunubinka, ƙoƙari ka gyara, domin ajali baya jira, ko da ciwo ko ba ciwo za a tafi. Ka yi ƙoƙari ka tuba, kan ka ga kana cewa kai matashi ne, ko kana da ƙarfi, ko kana da lafiya, za ta iya wafce ka a lokaci ɗaya ta mutuwa. Nawa ta ɗauke wanda suke Ba rashin lafiya, ba komai, mutum yana cikin tafiya sai a ga ya faɗi, shikenan azali yayi, ba cuta ba komai, an yi sallama da shi da iyalinsa zai je. Wani a irin junction ɗin nan an tsaye da su kafin a ba da hannu, ya tsaye da mota, kafin a ba su hannu ya mutu. Aka yi hon, aka yi hon, aka shiru, sai da aka je aka duba sai aka ya mutu, sai kau da mota aka ba mutane waje suka wuce. Saboda haka kake ƙauna daga samun rahama Allah, kai ƙoƙari ka tuba tun kan nadamar da za ka yi ba za ta amfanar da kai ba. Lokacin da za ka ji an ce ana marabuka kenan ko a cikin kabarinka, wal iyaz billah, ko ana marabuka, waye Ubangijinka, zance ya kare kenan, kaga komai kenan. Amma idan ya zo yanzu kana da hali, kana da dama, ayyukan alkhairi a dinga kwatantawa, salloli na farilla a dinga kiyaye su, na nafila a dinga kwatantawa su, na daga wajib ɗin nan da maza Allah ya ce man salla fi yawmin suntai ashara raka bana Allahu lahu baitan fil janna, wanda yake yin rak'o'i guda 12 a rana na nafila, Allah zai gina masa gida a aljanna. Kana samun sa a rana ko baka samu? Tsakanin sallolin farilla, tsakanin azhar da al'asar, magariba, kana samun raka'a 12? Ka yi ƙoƙari in baka samu ka dinga samu, dan Allah ya gina ma gida a aljanna. Tun daga lokacin da aka yi azhar zaka iya yin biyu kafin azhar, bayan azhar ka yi biyu, kafin al'asar ka yi biyu, bayan magariba ka yi biyu, bayan isha ka yi biyu, ko sannan sai ka yi rakatai da fajr, ya kai 12, 12 ko? Sannan za ka iya yin bayan azahar ko kafin azahar kai huɗu, bayan azahar kai huɗu ana iya yi, kafin la'asar kai huɗu nan ma ana iya, sannan sai bayan magariba da kafin magariba duk za ka yi. Domin hadisi ya tabbata cewa Allah yana jikan mutumin da ya kiyaye yin nafila raka'a 8 kafin azahar, zai yi huɗu kafin azahar, ya yi huɗu kafin bayan azahar, Allah zai ji kansa, wuta ba za ta shafe shi ba insha Allah. Sannan Allah yana tausaya mutumin da yake huɗu kafin la'asar, shi ma hadisi ya tabbata. Duk a ringa irin waɗannan abubuwa, a dinga kwatanta, domin wasu abubuwan irin wannan shi za a ciccike maka guraben da kai kuskure. Azumin nafila a dinga kwatantawa, ba duk sai shekara za ka yi Ramadan ba. Iya Ramadan wani yake azumi kwata-kwata baya irin na irin Tasu'a da Ashura ɗin, irin sita Shawwal, irin ayyamul bid 13, 14, 15 na duk ƙarshen wata, ko Alhamis da Juma'a, duk baya kwatanta. Za mu yi amfani da wannan dama, za mu sake faɗakarwa, Allah ya kai mu mun shiga sabuwar shekara. To an ce ka gama tsohuwar shekara wacce ta wuce, ka aikata zunubai, ka yi saƙo iri-iri, to sai musulunci ya baka bonus, ko akwai bonus da zai zo. Azumin ranar 9 da 10 na wannan kwanaki, yau muna 1 ga wata, za mu tuna wa mutane Allah ya kai lokacin, shine azumin Tasu'a da Ashura a wannan wata ake. Za a kankare zunubin shekara 2 ko Tasu'a da za a kankare zunubin shekara 1 ko kamar da hadisin ya tabbata, za a kankare ma zunubin shekara 1 idan ka yi shi wacce ta wuce. Kaga yana da kyau shi ma a ribace shi. In Allah ya kai mu za mu tuna wa mutane insha Allah. Za mu takaita a nan, lokaci ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, ko da yake akwai karatu gobe in Allah ya kai mu. Sannan ran Asabar muna da muhadara, ita ma kamar yadda sanarwa ta gabata, a ita wannan muhadara ita ma za mu gabatar da ita ranar Asabar mai zuwa insha Allah. Taken muhadara shine a koyi da kyawawan ɗabi'un musulunci. Koyi da kyawawan ɗabi'un musulunci. Za mu ji wannan me ake nufi da ɗabi'un musulunci, ta yaya za mu koyi da su, ta yaya za mu dinga ɗabbaka su a aikace a matsayinka na musulmi. Insha Allah in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu gabatar. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mun gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su ka yaye musu. Sannan mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwan ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakanika yi, Allah ka yaye mana, ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.